Yau dai an miƙa mulki wa mutane a Najeriya ko? Da shugaban ƙasa da waye? Da gwamnoni, da su waye kuma? 'Yan majalisu. To bakinmu ya furta alkhairi, mu iyar bakinmu. Babu wani abin da ya kamata ya dinga fita sai dai mu dinga taya su da addu'a, Allah ya ba su iko riƙe mulkin nan su mana adalci. Wallahi tun daga in muka fara tsine musu, na rantse da Allah, idan muka shiga wani bala'in kuma sai mun rasa inda za mu sa kanmu. Na farko, ba a tsine wa shugaba. Na sha giya mana, duk mai tsine wa shugaba kamar mutumin da yake cikin mota ne luxurious, da kai da matanka da 'ya'yanka, an gangari gangara ana gudu, sai ka tashi ka tsaya ka ce jama'a, sai kowa ya sauka, ka ce Allah ya sa direba ya lalabi birki ya ji babu. Za ka iya wannan addu'ar? Za ka iya? Ɗaya ne da wanda yake yi wa shugabanni mummunar addu'a. An gane ko? Don haka muna musu addu'an Allah ya sa sun karɓi mulkin nan cikin aminci da dacewa. Duk inda ba za su iya ba, mu ma ba za mu iya ba, Allah ya iyar musu. Duk cikinsu babu mai iya gudanar da mulkin Najeriya in Allah bai so ba. Duk kuɗinka, duk iyawanka. Don haka mun miƙa al'amarinmu zuwa ga Allah. Wannan jagoranci da duk wahalan da ƙasarmu ta shiga, Allah ya canja mana. Wani ya ce wallahi man fetur ba zai taɓa dawowa lita naira 40 ba, saboda ya ce a duniya Najeriya ce kaɗai idan abu ya hau baya dawo baya. Na ce a dakata malam, Allahn da yake kula da Dubai da haka ya faru ita da Qatar da Doha da China, kasan duk ya faru da su fa, da India, an gane ko, da Saudi Arabia. Allah nan fa shine ne Najeriya ba, ko ba haka bane? Ba mu kuma mun imani da babu abun da ya gagari Allah, babu shi. Sai kaga Allah ya kawo wani sanadi, wallahi Allah ya kawo wani sanadi, man fetur lita ɗaya ya dawo naira 50 ɗin. Me dalili? Saboda akwai hanyoyin da Allah yake da su wanda mu ba mu san su ba. Sai Allah ya albarkaci kuɗin Najeriya, naira ɗaya ya zama dalan Amerikan 100. Wani yanzu yana ta jina yana kai ba zai yiwu ba. Ai mun ce Allah. In kana so ka ce a zai gagari Allah, mu ji zai gagari Allah. Ba a taɓa wayan gari lokacin da dalan Amerikan da kuɗin Najeriya daidai suke ba? Ba a taɓa yin wannan zamanin ba? Kar ka manta Dubai da kake ji a duniya, Dubai da irin su Qatar, Dubai ma kawai, Najeriya ta taɓa ba su jari. Jari ba mana, me ta ba su? Jari. Ka duba yanzu idan in kana hulɗan kasuwanci da Dubai, kai ƙaramin mutum ne, amma Najeriya ta taɓa ba su jari. Ba yanzu ana ɗauke wuta a Najeriya ba? Yanzu ma ina ga kaman an jima za a ɗauke wutan nan ko? Ka sani cewa komai za a iya gyara shi a Najeriya. Ghana sun yi bukin shekara 20 wuta bai yi rawa ba, daga Najeriya aka ba su wuta. Zai gyaru ko ba zai gyaru ba? Na duk yadda kuɗinmu ya lalace a duniya, in an tashi ƙirga masu kuɗi sai an saka da wani a 'yan Najeriya, ko ba a sawa? Za a saka. Kenan Allah hanyoyin shi da yawa zai iya kawo mana sauƙi, amma fa sauƙin ba zai yiwu ba sai in mun canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaum. Mu dage da addu'a wannan gwamnati da duk wanda ya samu wani mulki, kama daga kan shugaban ƙasa har kansila, har kansila, duk wanda ya samu wannan mulki, mu ci gaba da addu'a ta ƙasar mu, Allah ya ƙara zannar da ita lafiya. Amma ƙasashen duniya da suke ƙoƙarin su haddasa yaƙi a Najeriya suna nan da yawa, ƙasashe sun kai 5.